Ingantaccen haɗi mai kyau. Wannan haɗin yana maganin lanƙwashewar gaba, ƙanƙancewar gaba, rashin girman gaba da rashin dai kuzari. Wannan haɗin yana da kyau. Abubuwa ne kaɗan za ka haɗa su kuma cikin ikon Allah za ka samu abin da kake so. Ina so duk wanda ya ji wannan haɗin ya gwada domin ya ga amfaninsa. Alhamdulillah. Yawwa, insha Allah ga haɗin zan bayar kamar haka. Sunana Hajiya Dr. Z, wacce kuka fi sani da Zee Harka. Nakan kawo muku abubuwa daban-daban domin taimakon rayuwarku gaba ɗaya insha Allah. Domin na san mafi damun matsalolin ma'aurata shine da ba zai wuce kawowa da wuri, rashin girman gaba ko rashin kaurinsa ko ya lanƙwashe ko kuma dai gashi nan dai barkatai. Sanyin mara ne da dai sanyi ma da yake illatarwa. Basir, sanyi, ciwon suga su suke haifar da irin waɗannan matsaltsalin. To amma insha Allah idan kuna tare da mu za ku dinga jin ingantattun magunguna waɗanda cikin ikon Allah in kuka yi amfani da su matsalar ku za ta kau. Idan kuma mutum ya ga ya yi wannan haɗin ko kuma ba zai iya ba, zai iya tuntuɓar Hajiya Dr. Z domin tana da nata haɗin masu kyau masu inganci insha Allah. Ga yacce za ka yi wannan haɗin. Yawwa, na ce da mai gida ba. Za ka samu wato man kaɗanya. Kowa ya san dai menene man kaɗanya. Man kaɗanya wato wanda ake shafawa a faso ko a kaushi. Yawwa, to man kaɗanya. Za kuma a samu ayaba guda biyu. Ayaba ta ci nunanniya guda ɗaya ma ta isa, ba ma biyu ba, guda ɗaya ta isa. Yawwa, idan ka samu ayabarka guda ɗaya za ka ɓare ta. Idan ka ɓare ta, ganin daman ka cinye, ganin daman ka ba yaro, ganin daman ka ajiye, kawai dai da ɓawon za ka yi amfani. Man kaɗanya kan ba mai yawa ba saboda shi haɗin ba a son ya wuce kwana 3. Idan ya wuce kwana 3 zai lalace. Baya wuce kwana 3. Shi yasa na ce maka za ka yi amfani da man kaɗanya ɗan kaɗan da ɓawon ayaba guda ɗaya. Za ka samu ɓawon ayaban ka jajjaga shi. Idan ka jajjaga shi za ka kwaɓa shi a cikin wannan man kaɗanya. Yawwa, za a jujjuya a kwaɓa a haɗe a samu roba mai murfi a rufe. Duk lokacin da za ka yi saduwa da iyalinka mai gida, za ka ɗauko wannan haɗin. A duk lokacin da ka zo saduwa da iyalinka, za ka ɗauko wannan kwaɓaɓɓen man kaɗanyar taka da ayaba, za ka shafa a gabanka, wato a jikin burarka za ka shashafa. Ba wai lallai sai ka lanɓata ta lanɓacan ba ka, a'a, daidai misali za ka sa. Za kuma ka iya saduwa da matarka ba wani batun wankewa ko wani abu. Idan har za ka yi amfani da wannan haɗin a jikinka ka sadu da iyalinka, ita kanta za ka ji ni'imarta ta ƙaru. Yawwa, za ka ji ni'ima sosai a jikinta, gabanta zai ƙara cikowa saboda haɗi ne mai kyau. Ba ma a buƙatar wai a ce wai sai ya bushe ko sai ka wanke. A'a, za ka yi amfani da iyalinka wannan da wannan haɗin a jikinka. Za ka ga kyau, gabanka zai kumbura, ya yi ƙato, zai yi tsayi, zai yi kauri, zai daina lanƙwashewa. Saboda su yawanci masu irin wannan matsala yana faruwa ne da shaye-shayen maganin bature ko kuma matsalar istimna'i. Sukan kira waya su ce wai zai ƙaru? Eh, zai ƙaru mana. Zai ƙaru tunda daman can ba haka Allah ya yi shi ba. Matsaloli ne suka faru. Zai ƙaru, zai yi girma, zai yi ƙato. Kuma sannan matarka za ta ji daɗi da kanta za ta gaya maka wannan haɗin ya yi. Kuma sannan ko baka da matsala irin wannan za ka iya amfani da wannan haɗin. Domin hakan zai ɗauke mata ita ma ni'imar ta da yake babu, to zai dawo da ni'ima. Insha Allah za ta ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Sunana Hajiya Dr. Z. Duk wani mai son bayani da kuma magunguna na zai iya tuntuɓa ta a layina da nake bayarwa na wayata 081 45 28 95 92. Hajiya Dr. Z tana da magunguna kama da matsalar istimna'i, ƙanƙancewar gaba, rashin kuzarin ɗa namiji, rashin ƙarfin sha'awar ƴa mace, nono ya zube ya lalace. Yawwa, duka dai insha Allah Dr. Z tana da magunguna masu inganci. Assalamu alaikum.